أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير الناصر ومؤين. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallon wannan tasha mai albarka ta Alwahada African TV, bidiyon mu na yau albishir ne, ko kuma in ce sanarwa. A albishirin da za mu maku ci ne, akwai littafi da muka rubuta tun sama da shekara 4 ko in ce 5 da suka wuce, wanda muka sanya ma wannan littafin suna Kowace Cuta da Maganinta. Wannan littafin tana da na ɗaya, tana da na biyu, tana da na uku. To albishir da muke ma 'yan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel ita ce, wannan littafin yanzu mun sabanta ta kuma mun mai da ita application na waya, ta yadda kowa na iya mallakan wannan littafin cikin sauƙi, kyauta, ba tare da kosisinsa ba. Kun ga wannan ba ƙaramin dama ba ce, ba ƙaramin albishir ba ne. Sai dai wannan littafin a zuwa yanzu da muke magana da ku, na uku kurin ya fito, akwai na ɗaya, akwai na biyu, suna nan tafe kusa-kusa, insha Allahu azim su ma za su fito. Kuma lalle littafin, kamar yadda muka sa mata suna Kowace Cuta da Maganinta, tana da ilmummuka, ko in ce kamar kundi ce, ta yadda duk wanda ya mallaki littafin nan ba zai taɓa nadama ba, kuma sai ya ji daɗi, ba ma shi ba, sai ya ma shawarci 'yan uwa da masoya da abokai cewa su yi ƙoƙari su mallaki wannan littafin. Littafi ne da aka rubuta da Hausa, kuma mun yi maganganu ne na magunguna bisa ga mahangan addinin Musulunci da kuma magungunan da suka shafi wato magungunan mu na gida. Wani abin alfahari da wannan littafin shine kowace cuta ƙwara ɗaya idan muka ɗauke ta, sai mun yi bayaninta, sai mun yi bayanin alamominta da hanyoyi da ake kamuwa da wannan cuta, sannan mu faɗi maganin wannan cuta ɗin. A wannan littafin, idan muka shiga Play Store ko kuma kuka yi amfani da wato link da za mu ajiye muku a description na wannan bidiyo, ko kuma kuka biyo mu ta WhatsApp kuka ce mu turo muku wato link na wannan application ɗin, bari mu ba ku misalin yadda wannan application ɗin yake wato a Play Store da ya icon na application ɗin, ku ga yadda yake, saboda zai taimaka sosai wajen wato musan littafin da kyau. Da farko dai idan muka shiga Play Store, wato kamar yadda muke ganin ta a waya, ga ta, ga kuma yadda samfurin littafin yake. Sai mu shiga misali, kamar yadda muke gani a wannan arrow ɗin, ga shi an rubuta sunan littafin Kowace Cuta da Maganinta. To bayan ka gani kuma ka ga wannan icon ɗin, wato gashi shi ma yadda na yi cycle ɗin nan, wannan ita ce icon ɗin wato wannan application ɗin. To sai ka zo daga nan ƙasa, kamar yadda zan nuna a wannan arrow ɗin, sai ka zo daga nan ƙasa za ka ga inda aka rubuta install, inda arrow ɗin nan ya nuna. To yana nufin cewa ka yi installing ɗin littafin kenan, ma'ana ka sauke shi kamar da yadda muka san muna sauke sauran application ɗin. Duk da cewa ni a nan ya rubuta uninstall saboda already ina da littafin. To idan ka zo daga ƙasan shi Play Store ɗin, za mu ga daga nan akwai hotuna wanda yake nuna alaman wato yadda ita application ɗin take kafin ma ka sauke. Kamar yadda muke gani, hoto na ɗaya ya sa fasali na ɗaya. A ƙarƙashin fasali na ɗaya ɗin akwai jima'i, ladubban saduwa a daren farko, akwai abubuwan da ke ƙara daɗin jima'i, sannan akwai bayani akan jima'i ɗin cikakke, akwai maganin ƙarin ni'ima, maganin sanyi, ƙarin mani. Duk dai abubuwan zan iya cewa littafin ya ƙunshi abubuwa da yawa, wanda kuma kar mu ji an yi maganar jima'i mu tunanin ko batsa ne ko wani abu. A'a, wani abu ne da mutum yana da buƙata ya san su saboda ya ƙara samun danƙon zumunci da soyayya tsakanin shi da iyalansa. Sannan da wasu magunguna da suke na cututtukan da yake yawan damun maza.
Ko kuma mata, misali ɗaukewar ni'ima ga mata, ko kuma rashin ruwan mani ga maza, da dai sauran matsaloli da maza ke samu, ko saurin kawowa, duk a cikin littafin, wato wannan littafin ya kunsa. A wannan kenan na ukun. Amma littafi na biyu, littafin na biyu mun yi magana ne akan abin da ya shafi irin cututtuka da suka shafi malaria, typhoid, basir, abin da ya shafi ciwon suga, hawan jini, cututtukan aljanu, da abin da ya shafi cutan HIV, da wa'annan cututtuka da dama. Kuma kamar yadda na faɗa, kowace cuta sai mun ɗauki bayani a kanta, mu kawo alamominta da hanyoyin kamawa da ita da kuma maganinta. Kenan a taƙaice, idan ka mallaki wannan application ɗin, za ka san cututtuka da yawa, sannan kuma za ka san maganinsu. Zai taimaka ma wajen warware wato matsalolin cututtuka da magunguna ta hanyar kai amfani da magungunanmu na musulunci ko magungunanmu na gida, ba tare da sai ka wahala ka je ka kashe kuɗi mai yawa wajen ganin likita ko wani abu makamancin haka nan ba. Ma'ana, littafin har wayo zai taimaka ma wajen sanin yadda za ka kara lafiyanka. Application ɗin yana da muhimmanci. Kamar yadda na faɗa, wannan na ɗaya muka sake, akwai na biyu, akwai na uku. Saboda haka ku yi maza ku je ku sauke na ukun nan, na biyu ɗin da na ɗayan, idan aka gama bincike a kansu aka sake su. Saboda duk wani application akan yi bincike kafin a sake, saboda su zama ba su da wani abu na cutarwa. Saboda haka idan aka sake wannan application ɗin, su ma za mu sanar da ku. Ku dai ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan application ɗin, za ku ji daɗin su. Mun gode, Allah ta'ala saka da alkhairi, ku kasance cikin ƙoshin lafiya.